أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Babu wasu tambayoyi da aka aiko da suke da alaka da karatu. Muna godiya ga dukkanin masu aiko da gaisuwa da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya kawo mana saukin wannan ibtila'in da ake ciki. Allah ya ji kan wa'anda aka rasa, kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar nan gaba ɗaya. Mun fara fasali jiya akan hukukul ibadi, kuma aka kawo matsala ta farko, shine matsalar wanda ya kwaci dukiyar wani sannan ya tuba, amma kuma ba zai iya mai da ita ba zuwa ma'abocin kuɗin ko kuma izuwa magadansu don saboda sun ƙare. Saɓanin malamai a cikin wannan. A karatun makon baya mun kawo maganar ta'ifa ta farko, wacce suka ce wannan bashi da tuba, tun da cikin sharɗan tuba ya mayarwa da wanda haƙƙi yake nasa ne, ya mayar masa da haƙƙinsa, tun da kuma bai same shi ba, ba zai iya mayarwa ba, babu tuba, sai dai kawai ranar lahira a musu hisabi. Kuma suka ce ita dukiyar da take hannunsa, suka saba, wasu suka ce a abin da zai yi shine ya sayar da wannan dukiyar, kada ta sarrafi a cikinta. Wasu kuma suka ce ya kai ta wajen sarki ko na'ibinsa, wanda su ne wakilan batacce. Haka kuma suka ce babu abin da wannan mutumin zai yi sai dai ya ci aikin alkhairi kuma ya haƙuri akan zaluncinsa da aka yi, don saboda ya tara lada, saboda ran tashin alkiyama idan an karɓi ladansa an ba wannan mutumin, shi ma ya samu ajiya wacce ya yi. To yanzu za mu shiga maganar ta'ifa ta biyu, waɗanda suka ce wannan mutumin yana da tuba, kuma suka faɗi hanyoyin tubansa. Wa qalat ta'ifatun ukhra, ta ta'ifa ɗayar ta ce bal babu taubati maftuhun li hada. Suka ce a'a, ƙofar tuba tana nan a buɗe ga wannan bawan Allah. Walam yughliq Allahu anhu wala an mudnibin babat tauba. Allah subhanahu wata'ala bai rufe masa ƙofar tuba ba, kuma bai rufe wa duk wani wanda ya yi zunubi ƙofar tuba ba. To tubarsa ya za ta kasance? Taubatuhu an ya tasaddaqa bi tilkal amwali an arbabiha. Idan ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala, abin da ya rage masa a cikin tubansa shine yayi sadaka da wannan dukiyar a madadin ma'abocin dukiya. Wannan gasab ya faɗi kalmar ƙwace, gasab a nan ƙwace, amma wannan hukuncin ta hukuncin duk wani wanda ya riƙe wani haƙƙi na wani dukiyar wani ba tare da izininsa ba. Kamar mutumin da ya yi zamba a cikin ciniki na amana, ko aka ba shi ajiya ya ɗauka, ko aka aike shi ya cinye, ko suka yi musharaka ko mudaraba ya yaudara. To duk wannan dukiyar wani ce wacce za a tambaye shi a kanta ranar tashin alkiyama. To aka ce sadaka da wannan a madadin ma'abocin dukiyar ɗin bai same shi ba. Fa idza kana yawm istifa'il huquqi kana lahum al-khiyaru baina an yujizu ma fa'ala wa takunu ujuruha lahum. Ranar tashi alkiyama, ranar da za ka ga haƙƙi, sai ya zama suna da zaɓi tsakanin shin sun zartar da abin da ya aikata, ladan sadakan nan ya zama nasu, wa baina Allah yujizu wa ya'khudhu min hasanatihi bi qadri amwalihim, ko kuma su ce a'a, su ba su yarda da wannan ba, shikenan sai a ba su daga cikin ladansa kadarin dukiyarsu, fa yakunu thawabu tilka sadaqati lahu, ya zama kuma ladan sadakar ya zama nasa ne. Illa yubtilu Allah subhanahu thawabaha, saboda Allah subhanahu wata'ala baya ɓata ladan sadaka, sadaka dai da lada. Idan su sun ce a'a, sun san haƙƙi su, shikenan sai shi A ba su haƙƙinsu daga ladansa, su kuma shi kuma a bashi ladan wannan sadaka. In kuma sun yarda da abin da ya shi kenan, ladan sadakar sai su karɓa, shi kuma shi kenan ya fita daga nauyin da yake kansa. Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai ɓata wannan ladan wannan sadakar ba. Wala yajma'u li arbabiha bainal iwad wal mu'awwad, kuma Allah ba zai tarawa mai kuɗin nan, wato ya bashi abun musanye da abun musanyawa ba. Zai a bashi ladan sadakar sannan kuma a bashi ladan wanda ya cuce shi. Zaɓa zai Allah fa yugarrimahu iyaha wa yaj'al ajraha lahum, ya zama Ubangiji ya karɓi wato haƙƙin wannan dukiya daga wajen wannan mutumin da ya laifi, ya ba su, ya ɗauki ladan ya ƙwace ya ba su. Wa qad gurrima min hasanatihi bi qadriha, kuma alhali ya karɓi ladansa da kadar, wato ya zama abin da ke cewa double punishment kenan. An ƙwace ladansa, shi kuma sadaka da yi ba bai samu ladansa ba. A'a, sai aka ce a'a, ɗaya za su zaba. Wa hadha madhhabu jama'ati min as-sahabati radiyallahu anhum, wannan ita ce mazhabar jama'a daga cikin sahabbai radiyallahu anhum, kama huwa marwiyyun an Ibn Mas'ud wa Muawiyah wa Hajjaj ibn Sha'ir, kamar yadda aka ruwaito daga wajen Ibn Mas'ud da Muawiya da Hajjaj dan Sha'ir. Fashara Ibn Mas'ud min rajulin jariya, Ibn Mas'ud ya fanshi wata kuyanga daga wajen wani mutum. Wadda khala ya zinu lahu thaman, ya shiga cikin gida yana auna kuɗin, wato suna aunawa wato kuɗin jariya da zai biya shi. Fa dhahaba rabbul jariya, sai shi ma abocin wannan jariya sai ya tafi. Da ya fito bai gan shi, ya sai kuyanga, ga kuyanga tana zaune, shi kuma wanda aka sai kuyanga a wajensa ya tafiyarsa. Fantazarahu hatta ya isa min audihi, ya jira shi, ya jira shi har sai da ya fidda rai daga dawowarsa. Fata saddaka bi thaman, shikenan wannan kuɗin da suka ciniki sai sadaka da shi. Wa qala, sai ya ce, Allahumma hadha an rabbil jariya, wannan sadakar na yi ta a madadin mai wannan jariyar wanda ya sayar min da ita, kuɗin sa na yi sadaka ne masa sadaka. Fa in radiya fal ajru lahu, idan a ranar lahira ya yarda da wannan to a bashi ladan. Wa in aba, in ya ce bai yarda ba, fal ajru li, to lada a bani ladan, wala hu min hasanati bi qadrihi, a ɗauki wato kwatankwacin wannan ladan daga cikin ladana, wato ya fita. Shikenan idan sadaka kuɗin nan, sadaka nan ladan ta 100 ne, shikenan in ya yarda a bashi ladan 100, in bai yarda ba shikenan a ɗauki 100n daga ladana a bashi, ni kuma a bani wannan 100, wato ya zama na fita. An gane wani ce mazhab Ibn Mas'ud. Wa galla rajulun min al-ganima, kuma an samu wani mutum wanda ya gululi a cikin ganima. Wato yawanci irin waɗannan idan mutum ya yi laifi ba ma a faɗa sunansa, tunda abin da ake so da shi ne a sanar da fikira. Ya ce wani mutum ne ya gululi a cikin ganima, wato rabon ganima ne da ake yi, an yi jihadi, an kawo duk abin da aka taro a jihadi zuwa ake ajiye shi, sai a raba shi kashi biyar. Kashi ɗaya na hukuma ne, shine ake cewa wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa lillahi khumsuhu wa lirrasul. Sai wannan shine kasan amirul mu'minin da ƙasa na baitul mali. Kashi huɗu kuma sai a raba wa waɗanda suka je jihadi suka yi yaki. To idan aka je aka samo abu, sai mutum ya ɗauke wani abu ya ɓoye bai kawo an haɗa ba, shi ake cewa gululi. Sai wani mutum a cikin mayaka sai ya gululi, thumma taba, sai ya tuba, saboda babban laifi ne. Shi yasa Ubangiji yake cewa wa ma kana nabiyyin an yaqul, ko ma kana nabiyyin an yugal. Wato akwai kan ne nisa dan karatun yana tsawo yau. To ya gululi dai wannan, sai ya tuba. Da ya tuba, fa ja'a bima gallahu ila amirul jaysh, sai ya zo wajen amirul jaysh, general din, sai ya kawo masa ya ce gashi gaskiya wannan abun boyewa ne, amma kuma na san hukuncin gululi, saboda haka na yi nadama, na tuba wa Allah, gashi na dawo da shi. Fa aba an yafe da hominu, sai ke karɓa. Wa qala, ya ce kaifa li bi isalihi ila al-jayshi wa qad tafarraqu. To in na karɓa, ina zan ba wa sojoji? Duk sun bace. Ka riga ka ɗauke shi kenan, ka je, ba ka riƙe ba, ka je kai da Allah. Lokacin da ya kamata ka kawo a raba, ka kawo ba. Yanzu in ka bani, me zan yi da shi? Kowa ya tafi gida.
Fa ata Hajjaj ibn Sha'ir, sai zuwan Hajjaj bin Sha'ir, sai ya gaya masa abin da ke ciki, ya ce gashi na yi a wannan, na yi nadama, kuma na zo wajen Amirul Jaishi na kai masa, ya ƙi ya karɓa, yaya zan yi? Faƙala, sai ce da shi, ya hada, ya kai wane, inna Allaha ya'lamu al-jaysha wa asma'ahum wa ansabahum. Ai Allah ya san jaishin, ya san sojojin nan gaba ɗaya, ya san sunayensu, ya san nasabarsu. Fadfa khumsahu ila sahibil khums, ka ɗauki khumsi, one fifth, ka bawa wanda ake ba khumsi, wato ka je ka kai wa shugaba kasa, ka ci ga khumsin ka na ganima. Wata saddaq bil baqi anhum, sauran kuwa kai sadaka a madadin dukkanin sojojin wanda haƙƙin su ne. Fa inna Allaha yusilu dhalika ilayhim, Allah zai isa wa kowanne gare shi haƙƙinsa ne da ka cinye shi kenan. Kai sadaka, ka ce Allah, wa'annan sojojin da suka yi yaƙin nan wanda wannan abin haƙƙinsu ne, gashi na yi sadaka, ka kai ladan zuwa gare shi. Au kama kala, ko kamar yadda ya faɗa. Fa fa'ala, sai aikata haka. Falamma akhbar Muawiyata, da ya zo wajen Muawiya, sai ya kala, sai Muawiya ya ce, li an akuna aftaituka bi dhalika ahabbu ilayya min nisfi mulki. A ce ni ne maka fatawa da wannan fatawar da Hajjaji maka, ya fi soyuwa a gare ni akan rabin mulki na. Wato ya ji daɗin wannan fatawar, ya ga hikimarta. To kun ga sahabbai guda uku kenan, ga Muawiya, ga Hajjaj ibn Sha'ir, ga kuma Ibn Mas'ud. Duk sun tsaya akan cewa idan kana da haƙƙin wani dukiya baka iya isar da shi gare shi ba, idan ka tuba, to abin da ya kamata kai shine wannan dukiyar kai sadaka da ita da sunansa. Ranar tashin alkiyama idan an je za a gaya masa, ga sadaka ta kuɗinka da wane ya tuba, Allah ya fito, amma gashi, ka yadda a baka ladan sadakar ko kuma a baka daga cikin ladansa? Amma kai ka fita tun da ka riga ka yi wannan. Qalu, suka ce, wa kadhalika luqata idza lam yajid rabbaha ba'da ta'rifiha wa lam yurid an yatamallaka. Haka tsuntuwa, idan aka yi tsuntuwa, aka zo an sanar an yi tsuntuwa, ba a samu ma'abocin tsuntuwar ba, kuma shi wanda ya riƙe baya son ya mallake ta. Dan yawanci lokacin kai tsuntuwa aka ce kai aka nema, aka nema, aka nema, ka iya riƙewa, to shi ma baya son ya riƙe. Ta saddaka biha anu, sai sadaka a madadin ma'abocinta. Ka tsinci kuɗi, an yi shela, waye yake da kuɗin nan, ₦20,000 an gani a hanya, an yi arsa, to sai kai sadaka, ka ce ga ka kuma ka san ka riƙe, to sai kai sadaka da ita a madadin mai kuɗin, ka ce ga shi nan. Fa in zahara malikuha khayyarahu bainal ajri wa dhaman. Idan ma'abocin kuɗi ya zo ya ce, kai malam, an ce kuɗi na na hannunka, kai kuma ka sadaka da ita, sai ka ce to na sadaka da ita, kana da zaɓi, ko dai a baka ladan sadakar, ko kuma shikenan ni zan biya ka 20,000 ɗinka, ladan ya koma wajena. Qalu, suka ce, wa hadha li anna al-majhula fi shar'i kal ma'dumi. Suka ce saboda abin da ba a san shi ba a shari'a, majhuli, ya zama a shari'a kamar ma'dum, kamar abin da babu shi. Fa idza juhila al-maliku sara bi manzilati ma'dum. Idan ba a san wanda ya mallaki dukiya ba, sai ta zama kamar tana manzilar, wato kamar babu mai ita. Wa hadha malun lam yu'lam lahu malikun muayyan. Wannan kuma dukiya ce wacce ba san wanda ya mallake ta ba muayyan, saboda an ka kwaci dukiyar mutum, shi ya mutu, magadansa su mutu, kaga kai kuɗin nan ba naka ba ne. Su kuma waɗanda ake cewa nasu ne sun gushe, babu su. Wala sabila ila ta'til al-intifa'i bihi, kuma babu hanya zuwa kauda amfani da wannan kuɗin, lima fihi min al-mafsadati mafsada wa darari bi malikihi wa fuqara'i wa man huwa fi yadihi, saboda abin da yake ciki na mafsada da cutarwa ga mai dukiyar da fakirai da wanda dukiya take hannunsa. Amma maliku fali adami wusuli naf'ihi ilayhi. Shi dai mai kuɗin nan ba a bashi ba, kuma ya mutu, shi bai amfana da kuɗin ba, kuma ba a bashi ba wani abu da zai samu wani amfanin kuɗin ba, kamar a yi lada, a ce a yi sadaka, a ce ladan ya je wajensa. To kun ga kaga ya cuci, ya rasa kuɗi, ya rasa amfani da kuɗin. Ya ce wa kadhalika fuqara, su kuma talakawa fakirai da ya kamata a bawa sadaka, su ma ba a ba su ba, an riƙe. Wato aka bi maganar wa'ancan malaman da suka ce a ajiye kuɗin kada ta sarrafi da shi. Wa amma man huwa fi yadihi fali adami tamakkunihi min al-khilas min ithmi.
Shi kuma wanda kuɗi ke hannunsa, shi ma ya cutu saboda ba a bashi hanyar da zai kuɓutar da kansa daga wannan zunubin ba. Ya tuba, amma ga kuɗi a hannunsa. Saboda haka kuma muddin bai samu hanyar fitar da wannan kuɗin yadda amfaninsa zai kai ga mai kuɗin ba, to wannan zunubin yana wuyansa har ranar lahira, ba hanyar fita. To duka ukun babu wanda ya amfana. Fayugarramahu yawmal qiyamati min ghairi intifa'i bihi, sai ya zama ranar lahira an ɗauki, wato an karɓi haƙƙin wannan kuɗin da an ɗora masa nauyin wannan kuɗin a ranar tashin alkiyama, alhali bai amfana da shi. Kuma mutane, wannan abun, kamar yadda kullum ake tuna mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsoratar da mutane akan shari'ar kuɗi, cewa wanda yake da haƙƙin dukiyar wani a kansa ya bayar da shi kafin a zo ranar da ba a karɓar zinari, ba a karɓar azurfa. Komin yawan dukiyar da ka tara a duniya, in dai da haƙƙin mutane a ciki, ranar lahira wannan dukiyar ba za ta amfane ka. Ladan ka za a ɗiba a bashi lokacin da kake buƙatar lada don ka shiga aljanna, ko zunubinsa za a ɗebo a kawo maka ran da kake neman a ɗauke maka zunubi don ka fita daga cikin wutar jahannama. Saboda haka mutane suna ganin wannan abin da sauƙi, ai miliyan 1 ne, ai 100,000 ne, ai 200,000. A ranar lahira wannan yau 10,000, gobe 5,000, jibi ɗari kaza, ana ɗaukowa, ana ɗaukowa, ana ɗaukowa, ana ɗaukowa. Sai mutum, shi yasa manzo Allah ce, wane ne muflis? Muflis shine a turanci ake cewa bankrupt, mutumin da ya tsiyace a cikin harkar finance. Idan ka ci bashi, ka kasa biya, kamfaninka ya ƙare babu, sai a ce ka zama bankrupt. Ba za ka iya biyan wanda suke binka bashi. A ɗauki assets ɗinka, a ɗauki duk abin da ka mallaka a sayar, a biya wanda suka biya bashi. Ya ce wane ne hakikar wanda ake cewa muflis? Shine mutumin da zai zo ranar lahira, gashi nan ya tara lada, ladan da zai shiga da shi aljanna, amma sai a zo ya cuci wani, ya ci kuɗin wani, ya yi gulmar wani, ya yi wani ƙazafi, ya yi wannan sharri, ya zalunci wani. Haka a dinga ɗiban ladan nan ana bayarwa, yana kallo, a ɗauka a bayar, a ɗauka a bayar. Ya tashi wannan dukiyar da ya tara, ya ga ta ƙare gaba ɗaya, ga aljanna yana kallonta, yana kallonta, ya ƙare a wutar jahannama. Ya ce wannan shine hakikar muflis. Zaka haƙƙin al'umma, mutane su yi hankali da shi. Ya ce, wa mithlu hadha la tubihu shari'a. Irin wannan wanda za wannan hukuncin da aka yi, a ce mai dukiya bai amfana ba, fakiri bai amfana ba, wanda take hannunsa bai amfana ba, irin wannan ba wata shari'a da take halatta shi, fadlan an ta'amura bihi wa tujibahu, balle ma a ce ta yi umarni a yi ko ta wajabta shi. Fa inna shara'i'a mabnaha ala tahsil al-masalih bi hasab al-imkani wa takmiliha. Su fa shari'o'i abin da aka gina su akai shine wato riskar maslahohi, abubuwa kyawawa daidai gwargwado, kuma da cika ta, wato ya zama hasana tana da yawa, wa ta'tilil mafasid bi hasabil imkani wa taqliliha, da kuma kauda duk abin da yake mara kyau, mafsada na cutarwa, wato gwargwadon iyawa, da kuma wato minimizing ɗinsa, wato karantar da shi, ya zama duk inda cuta take an kai ta iyakacin, an rage ta iyakacin gwargwado, duk inda kuma amfani yake an same shi iyakacin samu. Wa ta'tilu hadha al-mal wa waqfuhu wa man'uhu an al-intifa'i bihi mafsadatun mahdha. Wannan dukiyar a ce an kauda ita gefe ɗaya, an tsaye da ita, an hana ya amfana da ita, wannan mafsada ce kawai, la maslahata fiha, ba maslaha a ciki, fala yusar ilayhi, ba za a saurari wannan ba, za a tafi zuwa wannan fatuwar tasu ba. Qalu, suka ce, to saboda koda za a yi tambaya, to yaya za a yi mutum ba shi ya izini ba ka ɗauki dukiyarsa kai masa sadaka da shi? Ai ba shi ce kai ba. Suka ce qad istaqarrat qawaid ash-shari'ati, qawaid ash-shar'i ala anna al-idhn al-urfi kal-lafzi. Ai ka'idojin shari'a sun tabbata, sun zauna akan cewa izini na al'ada daidai ke da izini na lafazi. Faman ra'a bi mali ghairihi mautan wa huwa mimma yumkinu istidrakuhu bi dhabhi.
Wanda ya ga dukiyar waninsa wa ya hankan masa mutuwa, kana zaune ne sai makwabcinka baya nan, yana da rago, sai ka ga ragon nan yana ciwo, kuma ragon nan ba zai kai ba. In ya mutu kuma ya zama mushe, ba zai amfani da shi ba. Sai ka kama shi, sai ka yanka. Ko wato fadda bahahu ihsanan ila maliki wa nushan lahu, sai ka yanka ragon nan dan ka kyautata wa mai ragon, kai masa nasiha. Fa huwa ma'adhunun lahu fihi, fa huwa ma'adhunun lahu fihi urfan wa urfan. To wannan abun ai yana da izinin yayi akan al'ada. Shi kansa makwabcin zai ga bai kyauta masa, yana kallon ragonsa ya mutu ya bar shi da mushe. Amma kaga da ya yanka, ai ko ba kuma ya ci nama, ko ya sayar, ko ya kyauta da shi. Amma in ya zama mushe shikenan bai amfana da shi ba. Wa in kana al-maliku safiyan, ko da wanda ya mallaki wannan ragon wato safihi ne, ba cikakken hankali ba, in kai ta masa da wannan dukiyar tasa ka yanka, ba kai laifi ba. Fa idza dabahu li maslahati malikihi lam yadmanu. Idan ya yanka wannan saboda maslahar wanda ya mallake shi, ba za a ce sai ya biya ba, ba za a ce sai ya biya ba. Li'annahu muhsinun, saboda shi kyautatawa yi, ma alal muhsinina min sabil. Haka Allah ya ce, ma alal muhsinina min sabil, waɗanda suka kyautata babu wata ba tafarki zuwa gare shi. Ba za a ce wa mutum ya yi aiki don ya kyautata a ce ya zama laifi ba. Wa kadhalika idza gasabahu zalim, haka kuma wani azzalimi ya ɗauki dukiya ta wani ya ƙwace, aw khafa alaihi min, ko kaji tsoron kwacewarsa, fasalahu alaihi ba'dihi, sai ya sulhu da shi da sashen sa, fasalal baqi li maliki, ya bar sauran ga wanda ya mallake shi. Fa huwa ga'ibun anhu alhadi, wa huwa ga'ibun alhadi baya nan, aw ra'ahu ailan ila talafin, ko ya ganshi yana karkata zuwa halaka mahdin, wato lalacewa zai fa ba'ahu, ya sayar, wa hafiza thamanahu lahu, ya ije dukiyar, wato ya sayar da shi ya ajiye kuɗin, wani hawa zalika ko makamancin wannan. Fa inna hadha kullahu ma'adhunu lahu fihi urfan min al-maliki. To dukkanin wannan wato abin da aka izini a gare shi ne akan urfi daga wajen mamallaki. Misali, ka ɗauko dukiyar mutum, sai aka cire ka hanya, barayi ko waɗansu karkatattu daga cikin hukuma, aka ce za a ƙwace gaba ɗaya. Kai sai ce da Allah ku ɗauki wannan, ba kuɗi na ba, ku ɗauki kaza ne, gashi. Sai ka ɗauki wani ba ciki ka ba su. Sai ka zo masa ka ce, to ga dukiyarka, amma an cire na hanya, gaba ɗaya za a ƙwace, amma muka samu suka karɓi ɗan kaɗan suka ba mu da sauran. Sai ce ka kyauta mu, tunda in ba haka ba sai dai ka bar shi gaba ɗaya gaba ɗaya ya rasa gaba ɗaya. Ko ka gan shi zai halaka ko za a rasa shi, sai ka sayar. Da ka sayar, ka ɗauko kuɗin ka kawo masa. Ko kamar yanzu mutum ne ya je ɗauko motar wani zai smuggle, sai aka ce masa wallahi ga 'yan custom na suna kame, in ka zo shiga Najeriya wannan motar ƙwace ta za a. Sai ka sayar da mota, sai ka ɗauko kuɗin ka ce, to gaskiya na ɗauko mota nan, amma idan na zo shigowa kama ta za a sayar, saka na sayar, ga kuɗinta. Sai ce ka kyauta, saboda in ba ka masa kuɗin ba zai zo ba kuɗi ba mota. Saka dukkanin abin da akan urf, kuma ya kawo misalai da yawa da yawa da yawa da yawa, dukkanin abin da za ka yi wanda yake amfanin mutum ne urfan, to kamar ya umarce kai ne akan lafazi. Saka shi wannan mutumin da kai sadaka a madadinsa, ai a bisa al'ada mutumin da a ranar lahira na neman lada bai san da su ba, kawai aka ce ga kuma wani lada nan daga ina, waye wani ne ya ci kuɗinka, amma sai sadaka ya ce aka maka lada, ai da nan murna zai, ba zai ce mai yasa kai min lada ba. Ka gane? So ka tunda a duniya ma idan an yi mutum yana jin daɗi, balle a ce a lahira. Wa ba Urwa ibn Ja'd al-Bariqi, sai kawo wannan kissa ta Urwa, wato kissa dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, ya ce ya sai masa akuya. Da ya saya akuyar, sai wani ya ganshi, sai ya taya da tsada, sai da ita. Da ya sai da ita, sai ya koma, sai sake siyo wata akuyar. Shi ya san inda zai samu da sake siyo wata akuyar, sai ya zo masa da ita, ya ce to ga akuya, amma kuma ga ƙarin kuɗi ma.
Shi manzo Allah sallallahu akuya ne, sai ya zama an dawo masa da akuya, an dawo masa da kuɗi. Manzon Allah kuma sallallahu bai ce masa mai yasa kai wannan ba, sai ma yi masa addu'a. To shine suke iya ƙarshen magana dai yake cewa ai in annahu mabniyun ala hadhihi alqa'ida, cewa an gina wannan akan wannan ka'ida, annal idn al-urfiyya kal idn al-lafzi, cewa izini na al'ada kamar izini na lafazi. Wa man radiya bil mushtara wa khuruji thamanihi an milkihi huwa bi an yarda bihi wa yahsil lahu thamanu ashaddu rida. Wanda har ya yadda a kawo masa akuya kuma kuɗin akuyar ya tafi, ya yadda da wannan. To aka kawo masa akuya kuma aka kawo masa kuɗi, ai zai fi yadda da wannan. Saka ba sai ya tambaye shi ba, ba sai ya ce masa a ya Rasulullah, na kawo maka akuya, na kawo maka kuɗi ba. Tun da ya san dama ai zai so haka, tun daga abin da ya nema aka kawo masa abin da ya nema wa ziyada da ƙari. Wani diru hada kuma mai kama da wannan, maridun ajaza ashabuhu fi safari aw al-hadri an istidhanihi fi ikhraj shay'in min malihi fi ilajihi. Mutum ne yana ciwo, ma'abotan tafiyarsa a cikin ma'abotansa a cikin tafiya ko a gida suka zama ba za su iya tambayar neman izininsa su cire wani abu na dukiyarsa saboda maganinsa ba. Kamar mutum kana tare da shi sai ya samu heart attack. Kun yi tafiya da kuɗin mutum a hannunka sai ya samu heart attack, sai aka ce ai dole sai an yi masa surgery a zuciya, ana surgery kuma ana buƙatar naira miliyan 2, kana kusa naira miliyan 10. To sai ka ce shi kuma ba cikin hankalinsa, sai ka ɗauki miliyan 2 a cikin kuɗinsa ka biya aka yi masa aiki. In ya tashi zai gode maka ko ba zai gode maka ba? Kuɗinsa ne ka ɗauka ka biya masa aka yi masa aikin zuciya, ka ceci rayuwarsa da shi. Zai ce maka mai yasa ka ɗauka? To amma idan ka bar shi ya mutu fa, ‘ya'yansa suka zo sai ka ce wallahi babanku ya yi heart attack, ga kuɗinsa miliyan 10, an ci a biya miliyan 2, amma saboda bai bani izini na taɓa ba na ƙyale shi ya mutu. Za su gode maka? An gane? Kun gane ko? Shi da hikima. To kun ga wannan izini ne urfi, wato ba a buƙatar sai shi mutumin nan ya buɗe baki ya ce ka ceci rayuwata. Ya fito shi kenan, malam kai heart attack, amma ka ga mun kai ka asibiti, gashi gashi ga receipt, a kuɗin ka mun biya naira miliyan 2. Sai shi wallahi na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kaga amma in ka ce a'a sai ya buɗe bakinsa ya bayar sai ya mutu, to baka kyautata masa ba, bai baka abin nan ba. Kaga da rayuwarsa ai miliyan 2 ai sai ya sake neman miliyan 2, amma in ya mutu. To shine ya ce shine wannan misalin, ya ce fa innahum yukhrijuna min malihi ma huwa mutarrun ilayhi bidun istidhanihi bina'an ala al-urf fi dhalika. Ai sai su fitar daga cikin dukiyarsa abin da yake a kan darura yana bukatarsa ba tare su nemi izininsa ba. An gina wannan akan urf. Wa nadha'iru dhalika mimma maslahatuhu wa husnuhu mustaqirrun fi fitr al-halqi. Misalan wannan wato fi haƙi wala ta'ti shari'atun bi tahrimihi kathiran. Misalan wannan suna da yawa daga cikin abubuwan da maslaharsu wato ta tabbata a cikin hankalin mutane kuma shari'a ba ta hana ba. To wa idza thabata dhalika, idan wannan ya tabbata, fa min al-ma'lumi anna sahiba hadha al-mal alladhi qad hila bainahu wa bainahu, wato sai a san ashe ma'abocin wannan kuɗin wanda an riga an shiga tsakaninsa da kuɗin nan, ashad shay'in ridan bi wusuli naf'ihi al-ukhra ilayhi, ashe zai zama yana da tsananin yadda amfanin sa ya zo wajen tsaron lahira. Shi bai amfani kuɗin a duniya ba, kuma ya riga ya mutu. Kuma aka zo lahira ran da ko an bashi kuɗi, kuɗi ba zai masa amfani ba, ba a sayan komai. Kuma abin da yake tsananin buƙata a lahira shine lada da zai shiga da shi aljanna, ko ya ɗauka darajarsa, ko ya fitar shi daga wutar jahannama. Sai aka kawo masa wannan ladan, wataƙila ma wannan ladan da aka kawo masa shine ya fitar da shi daga wutar jahannama. Zai ce bai yarda ba? An gane? Saboda haka shine hikimar wannan malamai cewa idan ka duba a duniya ma ga abin da shari'a ta ajiye, cewa abin da bisa al'ada idan ka aikata shi mai kyau ba tare da izini ba, an zartar da shi.
To haka shi ma wannan da kai sadaka da sunansa kamar ya umarce ka kai, saboda ba zai ce maka me yasa kai ba. Wa huwa akrahu shay'in li ta'tilihi aw iqa'ihi maqtu'an an al-intifa'i bihi dunya wa ukhra. Kuma zai zama wato ya fi ƙi shi abin da ba zai so ba a ce wai kuɗin nan nasu wai an je an ajiye shi, shi ba a bashi amfaninsa ba, kuma ba a yi masa sadaka da shi ba, bai samu amfanin duniya ba, bai samu na lahira ba. Wa idza wasala ilayhi thawabu malihi sarrahu dhalika a'azama min sururihi bi wusulihi ilayhi fid dunya. Idan ladan dukiyar nan ta zo wajensa, daɗin da zai ji ya fi daɗin da zai ji da an bashi kuɗin ma a duniya. Sai ce ai gara ma dan a to ya bashi a duniya, ka kira san me zai da shi? Wanda bashi a duniya ya je shikenan ya sa waɗansu kaya, ko ya je ya ci, ya fati, ya je ya ci abinci, ba haramun ba ne, amma bai samu lada ba. Amma a wannan fa lada aka bashi tsantsa 100% zai samu a lahira. An gane? Zaka ai farin cikinsa a lahira ya farin cikin da zai yi a duniya da shi, dan wata a duniya ba sadaka zai ba. Fa kaifa yuqalu matsal ta'tili hadha al-mal an intifa'il mayyit wal masakin wa man huwa biyadihi arjahu min maslahati infaqihi shar'a. Yaya za a ce wai maslahar wannan dukiyar, maslahar wai a kawar da wannan dukiyar daga amfanin mai ita da amfanin fakirai da amfanin wanda yake hannunsa, wai a shari'a a ce wannan shine gaba, shine ya rajihi, shine ya fi cancanta da wannan sadaka da aka yi wacce su uku nan za su amfana da ita? Bal ayyu maslahatin diniyatin aw dunyawiyya fi hada ta'til? Wai wacce ce maslaha a duniya ko a lahira ta aje dukiyar nan? Me amfani? Babu ko kaɗan. Wa hal huwa illa mahdul mafsada? To wannan kam menene wannan banda wato mafsada kawai? Wato shi mai dukiya bai amfana ba, fakirai ba su amfana ba, wacce take hannunsa ba ta amfana, bai amfana da ita ba. Faslun, fasali, al mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu. Wannan misali ɗaya, an ba da misali ɗaya na mutumin da ya kwaci dukiyar wani, ya mutu bai bashi ba, kuma bai samu magadansa ba. Mas'alatu thaniya, matsala ta biyu: idza awada ghayrahu mu'awadatan muharrama wa qabada al-iwad kazaniyati wal muganni wa ba'i al-khamri wa shahid az-zuri wa nahwihim, thumma taba wal iwadu bi yadihi. To matsala ta biyu, dan ana zancen haƙƙin mutane na kanka. Shi wannan shi kuma wani musanye yayi da wani, ya karɓi abun musanye, kuma ya karɓi abun musanya, kamar mace da ta yi zina aka biya ta, ko ta zauna da mutum tana ta zina da shi, yana ta bata kuɗi, ta tara kuɗi a banki, ko ta ajiye gida, ko ta ajiye mota, amma saboda tana zina. Ko mawaki, ko mai sayar da giya, ya sayar da giya, ya tara dukiya kan sayar da giya, ko shahidin so, irin abin da mutane suke yanzu, a biya mutum kuɗi ya shiga rediyo ya zagi wani, ya mutum sharri, a biya ka ka je social media ka ɓata mutum suna, duk irin wannan. Kai ka san saɓon Allah ne, amma kuma da kai an biya ka kuɗi ka karɓa, sai ka zo ka tuba, ka tuba, ka cika duk sharuɗan tuba, amma ga kuɗin kuma a hannunka, kuma kai ka san kuɗin nan biyan ka aka yi saboda wannan aiki na haram. An biya saboda zina, ko an biya saboda ka je ka yi wa wani sharri aka biya ka, ko an biya ka saboda ka sayar da giya, ko kuɗin caca, ko dai wani abu, amma to amma kuɗi yana hannunka. Wannan ka yi ciniki da mutum, ka bashi abin da yake buƙata na haram, shi kuma ya biya, kai kuma ka tuba, kuɗi na hannunka, ya za ka yi da shi? Faƙalar ta'ifa, ɗa'ifa ta malamai ta ce ya rudduhu ila malikihi, sai ya mai da kuɗin nan zuwa mamallakinsa. Idh huwa ainu malihi, saboda ainihi dukiyarsa ce, walam yaqbithu bi idni shari'i, kuma bai karɓi dukiyar nan da izinin shari'a ba, wala hasala li rabbihi fi muqabalatihi naf'un mubah, kuma amfanin da ya riskarwa mai kuɗin nan ba amfani ba ne wanda ya halatta. Wato ya ba da kuɗi, amma amfanin da ya samu amfani ne wanda bai halatta ya samu ba, saboda kuɗin nan sai mai masa da kuɗinsa. Wa qalat ta'ifa, Ɗa'ifa kuma ta ce bal tawbatuhu bi tasadduq bihi, suka ce a'a, tubansa yayi sadaka da wannan dukiyar. Wala yarfa'uhu ila man akhadahu minhu, kada ya mayar wa wanda ya karɓa daga hannunsa. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine zaɓin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wa huwa aswabul qawlaini, kuma shine ita ce mafi daidai a cikin maganganun guda biyu. Fa inna qabidahu inna ma qabidahu bi badli malikihi lahu wa ridahu bi badlihi. Ai wanda ya karɓi kuɗin nan ya karɓa ne wanda yake da kuɗin ne ya bashi, kuma akan yaddarsa ya bashi, ba kwata yi ba. Wa qad istawfa iwadahu Muharram, kuma da ya karɓa ya karɓi shi kuma abin da yake sakamakon abin da ya bayar na haram. In giya ce, ya biya kuɗin giyar kuma ya karɓi giyar ya sha. Ko? To saboda haka fa kaifa yujma'u lahu bainal iwad wal mu'awwad, yaya za a yi bayan an bashi giyar ya sha kuma a mai masa kuɗin giyar? Ko ita ta yi zinar da shi ya amfana, sannan kuma ta biya shi kuɗin zinarsa da kuɗin sa da ya bayar. Wa kaifa yuraddu alaihi malan qad ista'ana bihi ala ma'asillah, kuma yaya ma za a bashi kuɗin da zai iya taimaka masa a wajen sabon Allah? To ka zo mutum ya kai ka ci daga sai da giya, da ka bashi kuɗin me zai sai je wajen wani ya sake sayan giya ya sake sha. Kaga ka bashi ƙarfin ya je ya sake sabon Allah, ko ba haka ba? Tun da shi dai ba shi ya tuba ba, kai ka tuba, kuma ka bashi ya je ya ƙara amfani da shi. In zina ce, in sa sharrin ne, idan shan giyan ne, haka zai je ya amfani da kuɗin. Sai ce ya za a yi haka? Warada bi ikhrajihi fi ma yasta'inu bihi alaiha thaniyan wa thalithan, kuma shi ya yadda ya sake fitar da dukiyar nan, wato ya zama akan abin da zai taimaka masa na saban Allah na biyu ko na uku ya ce. Wa hal hadha illa mahadu i'anatihi ala al-ithm wal udwan, wannan shin ba taimakon sa akai akan saba wa Allah da ƙetare iyaka ba? Wa hal yunasibu hadha mahasin ash-shar'i an yaqdi lizani bi kulli ma dafa'ahu ila ma zana biha? Anya ko wannan yayi daidai da wato kyawawan abin da shari'a ta zo da shi, cewa shari'a ta hukuntawa wanda ya yi zina a bashi duk abin da ya ba wa wacce ta yi zina da shi, wa yukhadhu min hadha taw'an aw karhan, a karɓa daga wajenta ko tana so ko ba ta so, fa yu'tahu wa qad nala garadahu minha, a bashi bayan shi ya samu wato abin da yake buƙata daga wajenta. Wannan ba daidai ba ne. To wahab anna hadha al-mala lam yamlikuhu al-akhir, ka ɗauka ma to shikenan wanda ya ɗauki karɓan nan, shi wanda ya karɓi dukiyar, ita matan ta karɓi dukiyar nan ta zina, ko mutumin da ya karɓi kuɗin nan na shan giya, ba shi ya mallaka ba. Fa milku sahibihi qad zala anhu bi i'ta'ihi liman akhadahu. Ai mulkin wanda yake da dukiyar ya riga ya fita daga hannunsa tun da ya fitar ya ba da shi. Daga ran da ya ɗauka ya bayar, ya yi kyauta da shi ko ya sayi wani abu da shi, ya fita daga hannunsa. Wa qad sallama lahu ma fi qubalatihi min an-naf'i, kuma shi wanda ya karɓa ya miƙa masa abin da yake fuskantar wannan kuɗin na amfani. Fa kaifa yuqalu milkuhu baqin alaihi wa yajibu radu alayhi, ya za a ce kuma har yanzu ya mallaki wannan kuɗin kuma a mayar masa bayan ya karɓa, kai shi ya baya kuma ya karɓa. Wa hadha bi khilafi amrihi bis sadaqati bihi, wannan sabanin umarninsa da sadaka da shi. Fa innahu qad akhadahu min wajhin khabithin, ya karɓi dukiyar nan ta hanya mummuna, bi rida sahibi, da yaddar ma'abocin kuɗin, wa badalihi da da kuma shi ya bayar. Falam yatib bidalika, wannan dukiyar kan ba tsarkaka bace. Wa sahibu qad radiya bi ikhrajihi an milkihi wa an la ya'uda ilayhi. Shi kuma wanda ya ba da dukiyar nan ya yadda ya fita da kuɗin nan, kuma ya yadda kada ya dawo, dan bai dawo ya ci a biya shi kuɗinsa. Fa kana haqqul wujuh bihi wujuhi bihi sarfuhu fi maslahati allati yantafi biha man qabadahu. So sarrafa wato fuskar da tafi kyau, tafi dacewa, shine a tafi a sarfantar da wannan dukiya a cikin maslahar da wanda ya karɓa zai amfana da ita, wa yukhaffafu anhu al-ithm, ya zama zunubi, nauyin zunubi ya ragu a kansa. Wala yuqawwal fajir bihi wa yu'anu wa yujma'u lahu bainal amrayn, kada a karfafi shi fajiri da shi, a taimaka masa A tara masa tsakanin abubuwan nan guda biyu. Wa hakaza taubatun, wa hakaza taubatu man iktarata maluhu halal bil haram. Haka tuban wanda ya cuɗanya dukiyarsa halal da haram, wa ta'azzar alaihi tamyizuhu, yanzu ba zai iya rarrabe halal daga haram ba, an ya tasaddaqa bi qadril harami, to ya sadaka da abin da yake lissafi shine haram, wa yutibu lahu baqi maluhu, shikenan sauran dukiyarsa da ya ragu, da ta ragu, sai ta zama ta tsarkaka. To abin da yake da muhimmanci a nan wannan darasi shine idan da akwai kuɗin na haramun a hannun mutum, tubansa bai cika ba in ya ci gaba da cin wannan kuɗin. Kuma fi sabilillahi aka duba, idan mutum daga sai kai nadama, yanzu mutumin da aka ba shi kuɗi ko mace da aka dinga ba ta kuɗi tana zina, in ta tuba, to wannan kuɗin ma masa take in dai ta yi nadama. To kullum ta wannan abin da ta samu ta wannan hanyar, in ta yi kyamar aikin nata, tana kyamar ma abin da ya zo da wajen, to sai ta yi sadaka da shi, shine cikin tubanci. Amma ba za ka zo ka ta cin dukiyar ta haram ba ka ce kuma ka tuba daga haram ba. An gane? In an tuba sai a yi sadaka da wannan dukiyar, ba mai masa za a yi ba, ba ce tambayar wa mutumin ba, amma sai ta sadaka da shi. Wannan sadakar sai ta zama wato ladan sadakar ma ya taimaka mata wajen rage mata wato nauyin da ta ɗauka na zubi da ta yi da kuma ƙarfafa tubanta. Haka mutumin da yake sharri ko yake shaida zub da sunan wani ana biyansa, shi ma in ya tuba, ko ka je mutumin nan ya yafe maka, wannan kuɗin da aka baka sai ka je kai sadaka da shi. Cikar tubarka. Ba za ka je shi kenan ka ce ka tuba amma kana ci gaba da amfana da, amma ka riga ka amfani da kuɗi shi kenan, amma dai kuɗin yana hannunka ba ka kashe shi ba. To abin da ka san ya ragu daga cikin abin da aka baka ka je kai wannan ƙarya, kai wannan sharri, to ka ɗauka kai sadaka bayan ka tuba. To faslun, fasali. Idza kasaba malan wa mata rabbuhu wa ta'azzara radduhu alayhi. Ya kwaci dukiyar mutum, kuma inda lokacin Allah da zan magana akan hanyoyi da ake cin kuɗin bai kwata ba, amma dai sai ya zama mai kuɗin nan ya mutu. Wa ta'azzara radduhu alayhi, ya zama kuma wato ya ta'azzara, ba zai iya mai da kuɗin gare shi ba tunda ya mutu. Ta ayyana alaihi radduhu ila warithi, to abin da ya ayyana a kansa ya mayar da shi, ya ba da wannan kuɗin zuwa magadan mai kuɗi. Ko ka kwaci kuɗin mutum ko ka ci kuɗin mutum ya mutu, sai ka zo magadansa ka ce a ba kuɗin wani a kaina kaza, sai ka ba su. Fa in matal warithu raddahu ila warithi, idan shi wannan magajin ya zo ya rasu, to sai ka nemi shi magajin magajin ka bashi, wahalun majarra etc. In dai da akwai magaji ko magajin magaji, to sai ka mayar ka ce wannan in ɗan da ya mutu, to akwai jika, shi ne magaji, sai wajen jikansa ka ce to wannan dukiyar kakanka ce. Wannan shi ne abin da shari'a ta ɗora maka. Fa in lam yaruddahu ila rabbihi wala ila ahadin min warathatihi, to idan bai bawa mai kuɗin ba, kuma bai bawa kowa daga cikin magadansa ba, fa hal takun mutalabatu bihi fil akhirati lil mawruthi idh huwa rabbuhu al asliyu wa qad kasabahu alayhi, aw lil warith al akhir idh al haqqu qad intaqala ilayhi. To a ranar lahira da wa za su yi shari'a? Zai shari'a da wanda yake asali shine mai kuɗin na asali da bai bashi ba, ko kuma a'a magajin ƙarshe, tunda haƙƙi ya sauko daga kan ɗa, ɗa ya mutu ya zo kan jika misali, jikan shine ƙarshe, har jikan ya mutu baka bashi ba, bashi da magaji. To shari'a da kakan za ku yi ko da jika? To fihi qawlani lil fuqaha'i, fuqaha suna da magana guda biyu a ciki, wa huma wajhani fi madhhab Shafi'i radiyallahu anhu, kuma fuska ce guda biyu cikin madhhab Shafi'i. Wa yahtamil, wato wadansu sun ce da mai kuɗin za a yi shari'a, wasu sun ce da magajin ƙarshe za a yi. Wa yahtamilu an yuqala, kuma zai iya yiwuwa a ce al mutalabatu lil mawruthi wa li kulli wahid min al waratha, cewa a ranar lahira da shi mai kuɗin da kuma kowanne daga cikin magadan sai sun nemi haƙƙinsu. Idh kullum minhum qad kana yastahiquhu wa yajibu alayhi daf'u ilayhi, saboda kowannen su ya kasance ya cancanci a bashi kuma ya wajaba a ce an kawo masa kuɗin.
Mai kuɗin ya kamata a ce an bashi, ba a bashi ba. Ɗansa da ya bari ya kamata a ce ka bashi, sai baka bashi ba, shi ma zai tambaye ka. Jikan shi ma ya kamata a ce ka bashi, baka bashi. Kowanne zai ce da akwai wannan haƙƙin wanda ya kamata ka bani, baka bani ba. Faqad zalamahu, ai ya zalunce shi, bi tarki ita'ihi ma wajaba alaihi daf'uhu ilayhi, ya zalunce shi da bai bashi abin da ya wajaba ce ya bashi ba. Fatawajjaha alaihi mutalabatu lahu fil akhir, sai shi ne sai fuskantar da shi zuwa neman tambayi, neman a bashi haƙƙi sa ta kiyama. Fa in kila, in kace to fa kaifa yatakhallasu bit tawbati min huquqi haula'i? To mutum ya tuba, yaya zai kuɓuta daga tuba daga haƙƙin duk waɗannan mutanen? Kila za ka ce ɗariƙu tauba, hanyar tuba, an yi tasaddaqa anhum bi malin tajri manafi thawabihi alaihim bi qadri ma fata kullu wahidin minhum min manfa'ati dhalika al-mali law sara ilayhi. Sai kai sadaka da dukiyar da wato amfanin ladan zai je gare su kadarin abin da ya kubtar kowanne daga cikinsu na amfani daga wannan dukiyar da dukiyar ta zo wajensu. Sai ka sadaka a madadin kowanne daga cikinsu, da kakan da ɗan da jikan. Mutahayyiran lil mumkin min dhalik, wato ka dinga dai kardadan abin da zai yi a cikin wannan. Kai sadaka ka zata wannan na yi na kaka, wannan na yi na ɗan, wannan na yi na jika, saboda ranar lahira dukkan za su tambaye ka. Wa hakaza law tatawalat ala al-mali sunun. To haka kuma idan wato dukiya tana hannunka ta zauna shekaru, wa qad kana yumkin rabbahu an yunammihi birribhi. Kamar mutum da zai ci bashi, misali, ba ma ƙwace ba ne, ka ci bashi ka ce zaka biya a cikin July, July ta yi ta kare, kana da kuɗin ka biya, sai ka riƙe kuɗin baka biya ba sai bayan shekaru. Alhali da ka ba mai kuɗin nan kuɗinsa da ya samu riba. Fatawbatuhu bi an yukhrij al-mala wa miqdar ma fawwatahu min ribhi malihi. To idan da gaske ka tuba, to sai ka fitar da kuɗin da kuma ka fitar da miqdarin abin da za a iya riba da shi da ba ba. Ka ci bashin mutum shekara 1, sai ka riƙe kuɗinsa har shekara 5, sai ya mutu. To in ka tashi sadaka, ba uwar kuɗin kaɗai za ka yi sadaka da ita ba, sai ka yi sadaka da abin da kake gani da kuɗin nan na hannunsa zai yi riba a kai, saboda amfanin duk wannan, ka hana shi amfanin uwar kuɗi, ka hana shi amfanin ribar da zai ce a kan kuɗi. An gane ko? Duk waɗannan sharuɗa ne na tuba, saboda abubuwa ne da yawa da ake wasa da su, waɗanda yana da kyau mutane su sani. To fa in kana qadar biha fihi bi nafsi, to mutumin yana da rai, ka riƙe kuɗinsa, amma kuma kai da ka riƙe kuɗin nan sai ka je kai ciniki da shi kai riba. Faƙila arrifu kulluhu lil maliki, wa huwa qawlu Shafi'i wa zahir madhhab Ahmad. Wasu malamai sai suka ce da uwar kuɗin da ribar gabaki ɗaya za a ba wa mai kuɗin. Wannan ita ce magana Imam Shafi'i, kuma ce zahiri a mazhabar Imam Ahmad. Wakila kulluhu lil gasibi, wa huwa madhhabu Malik wa Abi Hanifa. Imamu na Malik da Abu Hanifa suka ce a riba tana hannun wanda ya kwaci kuɗin, amma uwar kuɗi za a mayarwa mai kuɗi. Wa kadhalika law awda'ahu malan fattajara bihi wa rabiha. Haka kuma idan ya bashi ajiyar kuɗi, an baka ajiyar kuɗi, idan ka ɗauka kai ciniki da shi kai riba, a wajen Maliku da Abu Hanifa ribar taka ce. Faribuhu lahu duna malikihi inda kuma wa zamanuhu alaihi. Wato ribar ta wanda ya riba ne, ba ta mai kuɗin ba, zamani yana hannun, yana kan wanda ya ciniki. Wato idan na baka ajiyar dukiya naira miliyan 1, ajiya na baka a mazhaban Maliku da Abu Hanifa, sai ka je kai ciniki da dukiyar, ka ɗauke jiya, sai ka ci riba, ka samu miliyan 3. In na zo wajenka, a wajen Malik da Abu Hanifa, ni da ajiyar miliyan 1 na baka, miliyan 1 za ka bani. Me hujjar su? Ai da ka ɗauki kuɗin nan kai ciniki, da ka yi hasara, haka za ka bani miliyan 1 nan. Za ka da kai riba, ribar taka ce. Kuma shi yasa suka ce idan ka kwaci kuɗin wani, ka zo kai ciniki da shi, idan kai riba, riba taka ce. Uwar kuɗi kuwa shi za ka bashi. Su kuma Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal suka ce a'a, riba ta mai kuɗi ce. Me yasa suka faɗi haka? Saboda bai halatta ba ga mutumin da ya zalunci ya zama ya amfana da wannan zalunci. Asalin kuɗin nan kwatar sa kai, ba kuɗin ka ba ne. Ko kuma ajiyar da aka baka ba a maka izini ka je ka yi, ba bashi ba ne. In bashi ne shikenan, miliyan 1 baka bashi, sai ka je ka abin da ka ga dama da shi, ka biya miliyan 1. Amma ajiya aka baka, ba ciniki aka yi. To wannan shine, ita ce fuskar kowanne daga cikin malamai. Sai ce amma wa fiha qawlun thalith, a cikin matsala akwai magana ta uku, cewa annahuma sharikani fi ribhi, cewa za su raba ribar, kowa yana da kaso a cikin riba. Wa huwa riwayatun an Ahmad, kuma wannan ita ce riwaya daga cikin wajen Imam Ahmad. Wa ikhtiyaru shaykhi na, ita ce zaɓin shehi, wato zaɓin Sheikh Islam Taymiyya. Wa huwa as-sahhul aqwali, kuma ita ce mafi inganci a cikin maganganun. Fa yadin muhassata Hasan Malik min ar-ribhi ila aslin mali wa yatasaddaqu bi dhalik. Saboda haka sai ka hada rabban mai dukiyar daga cikin riba in ka tashi yin sadaka. Ba za ka ɗauki ribar gaba ɗaya ba, sai ka ɗauki uwar kuɗi, sai ka raba ribar biyu, sai ka yi sadaka da uwar kuɗi da rabin riba, kai ka riƙe rabin riba. Wato kuma zan kawo menene hujjarsu, bari kada karatu ya ƙarba a bayani ba. Su waɗannan da suka ce riba gaba ɗaya ta mai kuɗi ce, saboda kuɗin nan karɓarsa kai, kwata kai, za ka da ka kwaci kuɗinsa ko kuma ka ci kuɗinsa ko ka ci amanarsa ka ɗaukar ke kuɗinsa, duk cinikin da kai riba sai a ƙwace kuɗin, a ƙwace ribar duka bashi. Su kuma waɗannan suka ce a'a, tun da dama akwai zaman kuɗin nan, uwar kuɗin nan dole za ka mayar masa, ko da ka yi hasara za ka biya, za ka idan ka yi riba sai ka riƙe riba. Su kuma su Shekul Islam Ibn Taymiyyah sai suka haɗa magana guda biyu, cewa lallai kuɗinsa ka kwata ka je ka yi ciniki da shi, saka yana da haƙƙi ka bashi wani abu a cikin ribar, amma tun da kana da zaman cewa dole za ka bashi wannan kuɗin, ko da ka yi hasara za ka ɗauka, kai ma za ka samu wani kaso a cikin riba. Kuma matsayinsu yana da goyon baya. Akwai kissa a cikin Muwatta, wakila kun santa, ta Abu Musa al-Ash'ari da ‘ya'yan na Umar, Abdullahi da Ubaidullah, sanda suka je Basra. Sun je sun same shi, ya karɓe su karɓa mai kyau, sun fita cikin jeshi. Za su tafi, sai ya ce musu, ni kuwa da wani abu da zan iya muku na taimakawa, ina ganin ya kamata ne muku. Sai ɗauko kuɗi, kuɗi ne wato na baitul mali wanda za a kai wa Amirul Mu'minina, kuɗi da aka tara. Sai ce ga kuɗi na a cikin malun lahi, kuɗin Allah, wacce za ku kai wa mahaifinku Amirul Mu'minin. Ni zan ba ku shawara, ga kuɗin nan ku sayi wasu abubuwa a nan Iraq. Idan kun je Madina kuka sayar, za ku yi riba. Kuɗin nan shine haƙƙin Amirul Mu'minin, ku je ku kai masa uwar kuɗin. Ribar sai ku amfana da ita. Sai ya ba su kuɗin nan, suka ɗauka suka je suka sayi kaya, suka tafi Madina, suka sayar, suka yi riba. Suka wajen sai na Umar suka ce, Amirul Mu'minin, ga kuɗi da Abu Musa ya aiko na Baitul Mali, ga yadda aka yi. Sai ya ce to wannan kuɗin da ya baku kuka ciniki, ko biyu kaɗai ya bawa ko ya bawa dukkanin waɗanda kuka tafi da su? Sai suka ce mu biyu ya bawa. Sai ce kuna ƴaƴan Amirul Mu'minin, ya ba ku wannan kuɗi ku ciniki da shi? Sai ce riban nan duk ku kawo. Shi Abdullahi bin Umar bai magana ba. Ubaidullah ya ce ya za ka yi haka? Ya ce da muka zo muka yi cinikin nan, da mun yi asara ba mu za mu biya kuɗin ba, kuma dan mun yi riba sai a ce an ƙwace. Sai ce ai ba ku yaddan kuna ayana, ce sai ku kawo. Aka yi ta ja. Sai wanda da yake zaune a wurin sai ce abin ka sa dukiyar da zama kirat. Kirat shi ake cewa mudaraba. Mudaraba tsakanin mutum biyu ake, da akwai mai kuɗi da ake cewa rabbul mal, Akwai shi kuma agent, a Turanci ake masa agency relationship, shi kuma shine mudarib. Malikiya da Shafi'iya da Hanabi ana ce masa qirad, a Hanafi suna ce masa mudarib. Sai kamar na ɗauki kuɗi, misali kawai yadda ake yanzu, mutane suna zuwa Dubai su siyo gwal su sayar. Sai mace tana zaune a gidan ta ɗauki miliyan 10 ta ce to gashi. Wata ta ɗauka, ita tana da kuɗi, ita kuma wannan ita ce mai fita, ta je ta hau jirgi, ta je Dubai, ta je kasuwa, ta siyo gwal, ta dawo a sayar. To idan an sayar, dama za a ce to shikenan, in kin zo kin ciniki kin sayar an ci riba, kuɗi na miliyan 10 nan zaki bani, ribar kuma za mu kasa. Ke kina da a cikin kowace naira 1000 misali kina da naira 300 ko naira 400, 30% ko 40%. To shine mudaraba. Saka sai suka ce to ka sa wannan a kuɗin, ka sa an yi mudaraba da su, wato za su dawo da uwar kuɗi, za su dawo da wani ɓangare na ribar, su kuma su riƙe wani ɓangare na riba. Sai ce to na yadda. Shine sai ƙwace rabin ribar ya saka a cikin baitul mali, ya bar su da rabi. To in ka je yanzu Islamic Bank kana so ka ci bashi, da waɗannan instruments ɗin ake bayarwa, wato mudaraba. In ka je akwai mudaraba, shine wannan. Kuma a cikin kasuwa da yawa ana yin kira yan kasuwar mu kullum ana zancen kuɗi. Yanzu in ka je kai mudaraba da mutum, shi ma akwai amana ciki. Matan ta ba da miliyan 10 nan, aka je aka sayi zinare, aka je aka dawo, an gama lissafi da komai, sai ribar nan aka ga ribar nan, misali ribar miliyan 4. Ke da kika yi mudaraba an ce miki za a baki a cikin kowace naira 100 za a baki naira 25. Kin ga riba miliyan 4 nan, riba ce naira miliyan 1. Sai kika ga miliyan 1 nan ce miki kaɗan, sai kika zo kika ce wa mai kuɗi ai ribar da aka yi miliyan 2 ce. Haka miliyan 2 ce riba, ga naki miliyan 1 da dubu ɗari biyar, na ɗau 500,000, amma kin ɓoye miliyan 2. To miliyan 2 na tana cikin hukuncin wannan abin da muka faɗa, sai kin biya ta ranar lahira. Ba ta sani ba, amma sai kin biya. An gane? Ko kuma ciniki da ake cewa ciniki na amana. In an zo Islamic Bank ka zo cin bashi da kuma ake cewa murabaha. Murabaha da turanci ake masa markup. Shine wato a cikin buyu akwai abin da ke cewa buyu'ul musawama, akwai abin da ke cewa buyu'ul amana. Buyu'ul musawama irin wanda ake a kasuwa da yawa. Ka zo kasuwa ka ga littafin nan, malam, littafin nan ina so na saya. Sai ce kawo naira 5,000. A ce a gaskiya malam yi min tsada, zan biya 1,000. A'a, to kawo 4,000. A'a, to kawo 3,000. To 3,000 na saya. Wannan ba komai, kai ka yarda 3,000, shi ya sai maka 3,000, wannan bai'ul musawama. To amma idan ka zo ka ce malam wannan littafin nan, sai ce gaskiya kake so za ku ce to gaskiya abin da na sayi littafin nan naira 4,000, kuma ni riba da na ɗora kai naira 1,000, wato rubu'i, ka bani 5,000, sai ka biya. To bayan ka biya sai zama ashe abin da ya sayi littafin nan naira 2,000, amma ka biya 5,000 akan amana saboda ya ce maka 4,000 ya saya. To an zo gaban alkali, asalin kuɗin abin da za mu sace to 2,000n nan da ya biya da 25% na 2,000, wato 500, tunda rubu'i ya ƙara, za ka ribar na rubu'i tana nan, za ka asalin kuɗin nan ya kamata zama naira 2,500. 2,500 da mayar maka. To in ba a yi wannan shari'ar ba, a lahira za a yi ta. A lahira za a yi ta. Saboda ya baka wannan kuɗin da riba kan amana. Ko kuma a yi tauliya ya ce ka ga malam, wallahi 4,000 na saye shi, amma saboda kai ne gashi na baka, ba zan ƙara maka komai ba. Sai ka bayar. Sai a lahira sai zama ashe 2,000 ya saya, 2,000n nan sai ya biya ka. Ko kuma ya ce maka 4,000 na saya, amma kawo 3,000. Sai ka bashi 3,000. Sai zama kana gani ya maka rage, kai ka tafi kana jin daɗi, sai zama amma ashe 2,000 ya saya, 1,000n nan sai ya biya ka. Saka shi haƙƙin buyu'ul amana kana bayarwa ne Akan ka amince masa akan abin da ya faɗa. To mutane a kasuwa da yawa suna wannan kuskuren. Ce wallahi wallahi kaza ne sai shi. To in ya ce kazan nan, kai ka yarda, sai ka ɗora masa riba. To abin da ya ɗora akan abin da ya saya, abin da ya ɗora kan riba, haƙƙi ne wanda sai ya biya shi a ranar lahira. Bambancin buyul amana da wannan mutum saka hukuncin sa hukuncin wanda ya kwaci wa'annan kuɗaɗe. To wa'annan instruments su ake amfani da su a bankin musulunci yanzu, suna yin murabaha, suna yin mudaraba, akwai ijara. Wace da mun samu lokaci, wani lokaci za mu iya abubuwan Islamic finance, za mu dinga shigar da bayanan su a hankali har mutane su fahimci abubuwan na mu'amala. Yana cin abubuwan da na so bayan mun yi rubuta dokar aure da malamai, na gaya su Malam Bashir, na ce ya kamata malamai a haɗu a rubuta kundi na dokar mu'amala, saboda kullum ana samun rigingimu irin wannan, an yi zamani, an ba da bashi, an yi musharaka. Akwai musharaka kuma, musharaka shine kuma partnership, shi kuma wannan ya kawo kuɗi, kai ma ka kawo kuɗi. Mudaraba kai ba kai kake ba da kuɗi ba, mudaraba rabbul mal shi kaɗai ne mai kuɗi, kai aiki ne na jiki naka. Musharaka kuwa kuɗi kuka haɗa sai ku yi, idan kun yi ana raba riba, ana raba asara, amma raba asara ana yi gwargwadon contribution. Idan ka sa 70% na kuɗi, to kai ne da 70% na asara. Riba kuwa za ku yarda, za ku iya cewa kowane irin percentage, ba lallai gwargwadon yadda kuka haɗa kuɗin ba. Za ku iya cewa kai ni na sa naira miliyan 7, kai ka sa miliyan 3, amma idan an yi za mu raba riban nan rabi da rabi, amma asara kowa zai ɗauka gwargwadon kuɗin da ya saka. Duka ga sunan an su aka ɗauka a wannan zamani, bankunan musulunci suke instrument shi. Na ga lokaci har ya tsallake muna wani bayani, amma dai an gama karatun insha Allah. Abin da yake muhimmanci a cikinsa, sai mu gode wa Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon isowa nan sai mako zuwa insha Allah, wanda za mu shiga babin ikhtilafan nasu fi halfi dhunubi dhanbun la tuqbalu tawbatuhu am la. Mutane sun saba, shin a cikin zunubi akwai wanda ba a karɓar tubansa ko babu? Shine karatun da za a yi mako mai zuwa bi idnillahi subhanahu wata'ala. Mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.